Sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Mi Wasmiti, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Mi Wasmiti kashi na 29. Ban taɓa tsanarki ba Aisha, sai dai jin tsoronki da nake yi. Amrita, saboda a wancan lokacin ina maki kallon ƙanwata uwa ɗaya uba ɗaya, sai kuma koyaushe ke ce mai tayar mini da sha'awata. Da na ganki natsuwa ta ke tafiya, shi ya sanya ban son ganinki, da na ji muryarki sai na dabirce, da zaran kin ɗan taɓa ni wallahi Aisha sai na yi wanka. Kin tuna radda kika faɗa jikina a rafi? Wai kin je gun Ahmad, shi yasa koyaushe nake mamaki ina ga su Ahmad na makale ku amma ba sa jin komai. Ashe dan ba aure a tsakaninku ne. A lokacin kuma ba don ina kauce miki ba za ki iya gane halin da nake ciki, shi ya sanya kike min kallon mugu Aisha. Wallahi na cuci kaina da muka yi tsawon shekara 2 ban amshe ki a matsayin matata ba. Tsaffin nan sun min gata da suka aura min ke, sun koyi miki gata da basu bari na sani ke matata bace ba, don da na sani da ba zan iya haƙuri har ki girma ba. Yawan faɗan da nake miki ashe kishi ne ban sani ba. Matse ta yi ita kuma lafiya ta jikin shi cikin tsuna kanta a sinne kanta a ƙirjin shi. A hankali ya ce, "Amrita, I love you so much. Zan dawwama ina mai begenki. Ƙanwata kuma matata." Ya gyara da gyara suka yi wankan. Da ƙyar suka yi wankan suka fito, bayan sun gama komai suka kwanta rama baccin daren da basu yi ba. Karfe 12 daidai Aisha ta sauko daga kan gadon cikin mamakin ganin Hamma Yusuf baya ɗakin. Toilet ta shiga cikin tsoro da mamakin jin kafafunta na rawa karkarkar. A daddafe ta shirya ta fito falon. Tsaye ta yi a tsakiyar falon tana miƙa ba ta yi aune ba ta ji yayi hugging ɗinta ta baya. Cikin sanyi ta ce, "Har yanzu miƙa kike? Alamun baki gamsu ba kenan, don ba yunwa kike ji ba, ba bacci ba bacci ba kawai. Hamman ki kike son raba kin ji ki ji ɗumin sa." Ƙara matse ta yi ita ko cikin tsoro ta ce, "A'a Hamma Yusuf, na gaji, ƙafata ciwo sai rawa take yi." Dariya ɗan yi cikin salon shauƙi ya ce, "Ƙafafun ba su gama karɓar saƙonni na ba ne, shi yasa baki saba ba. So yanzu baƙunta suke, sai na gama koyar da su. Ni ma a first night ɗinmu na yi fama da hakan. Ƙafafuna suka rinƙa rawa, idan na zauna da ƙyar zan tashi. In an taɓa cinyata kamar na yi ihu saboda sun yi abin da ba su taɓa yi ba. Inda mace za ta iya gane namijin da bai taɓa kusantar mace ba kenan, alamun suna da yawa, wannan kaɗan ne daga ciki." Ya ci gaba da cewa, "Gashi ke ɗin ta daban ce, bana gajiya da ke." A shagwabance ta ce, "Ni wallahi ban da ƙarfi." Cicciɓo ta ya yi ya ce mu je, ya raɗa mata ya ce, "Mu je in baki na ƙarin ƙarfin baby na." Kan gadon ya dire ta tana ayya Hamma Yusuf, shi ma karya wuyaye cikin kwaikwayonta ya ce, "Ayya ayya, ki bar Hamma Yusuf ɗin nan ya rage zafi." Ido ta limshe cikin kunya ta shafi sajen shi da ya kwanta lub, shi ko samun haka ya sa shi lafiya jikinta cikin isar da sakonnin shi masu wuyar mancewa. Cikin raɗa ya ce, "Amrita, na gode, Allah ya miki albarka, Rabbi ya cika miki rayuwarki da farin ciki kamar yadda kika cika rayuwata da farin ciki." Lafiya ta ƙara yi a jikin shi tana jin bugun zuciyar shi na harbawa kan nata. A haka har ɗan wani lokaci sannan suka samu suka yi wanka suka shirya suka fito falo. Kan kafet suka yi masauki, Yusuf tallabe da Amritan shi yana ta ririta ta. Ita sam har yanzu ta kasa jin ta gaji da shi, shi yasa ba ta tsiri halin wahalar da shi ba. Suna cikin hirarsu tana lafe cikin ƙirjin shi suka ji sallamar su Baffa Yaya. Da sauri ta yunkura za ta tashi, shi ko sai ƙara matso ta yi. Suna shiga Inayi da Inna suka bi su da kallon mamaki. Shi ko Baffa Yaya cikin jin daɗin ganin su ya murmushi. Daidai lokacin da ya zauna kan kujerar da suke ƙasan shi. Cikin farin ciki ya ce, "Dudabe, yaushe kuka zo?" Fuska ya ɗan yamutsa cikin daƙile murya ya ce, "Ba na ce ma ban son sunan nan ba?" "Eh, ka faɗa kuma ba zan bari ba. Kai dai wallahi baka ji daɗi ba. Mu muna son ka kamar mu mutu.
Kai ko kana ƙin mu kamar ka mutu. Ajiyar zuciya ya sauke cikin ɗan raha, ya shafa suman kanshi ya ce, "Ai gara da ba ku mutum ba. Baffa Yaya, da ka mutu da wa zan ban farin ciki na?" Cikin mamaki ina yi ta ce, "Menene farin cikin naka?" Murmushi da iya gaskiyarsa ya ce, "Aisha mana." Aiko su Inna suka rinka dariya, shi ko a jikinsa. Baffa Yaya ne ya ɗan gyara zama cikin girma ya ce, "Yusufa, kaga ribabbin magana iyaye ko? Kaga illar bijire musu? Kai da kanka ka san yanzu ka samu cikakkiyar rayuwa, saɓanin baya da kake ganin mun ƙware ka, mu musamman ma ni." Kai jinjina cikin sanyi ce, "Baffa Yaya, mi wasmiti komi wadi hawa wakkati tudu. Na yi nadama abin da ka aikata a wancan lokacin. Ba na son tunawa. Shauƙina ma da ɗaya da Rabbi ya bar min ɗan uwana Ahmad da biyayyena ya mutu, da ba zan yafe wa kaina ba." Ina ita ce, "Komai ya wuce yanzu kam. Fatan Rabbi ya baku zuri'a ta ɗayi ba." "Amin," ya amsa cikin zumuɗi da jin daɗin addu'ar. Haka suka ta ɗan suke ta hirarsu hirarrakin su. 5 daidai Yusuf ya miƙe cikin kammala shirinsa da na Aisha. Ya kalli su ina cikin ƙaunar kakannin nasu ya ce, "Mu kam za mu tafi, sai next week in mun zo." Baffa ya yi ta nacin ya bari sai gobe, ya ƙi don shi a ganinsa za su takura. A dole ya bar shi ya ɗauki 'yar matarsa suka tafi. Cikin mota Yusuf tuƙi yake da hannu ɗaya, ɗaya kuma ya jawo Amrita yana ɗan shafa bayanta. Yana, "Amrita, bacci kike ji ko?" Kai ta ɗan gyaɗa mai alamar eh. Cikin sanyi ya ƙara jawo ta jikin shi ya ce, "Kwanta ki bacci kan cinyar mijinki, kin ji ko matata?" Ita ko ido ta tsira mai cikin mamakin hali irin na Hamma Yusuf. Wato shi Hamma Yusuf ya yarda da love, ya baiwa so amana. Shi jin kalmar so yake tamkar ruwan zinari. Shi Yusuf irin mazan nan ne da so ke mai da maida su bayi, ya maida su tamkar ba su san komai ba. A haka suka isa gida, tana lafe a jikin shi tana baccinta. Yana fake Rabi'u da Usman suka iso cikin ƙaunar yayan nasu, duk da zafin na Yusuf ‘yan uwan shi na matuƙar ƙaunarsa. Ki ya ba su suka tattara kayansu suka shigar cikin gida. Ummi na ganin jakar Aisha ta ce, "Usman sun dawo ko?" Kai ya gyaɗa cikin leƙa leƙa hanyar shiga ya ce, "Eh wallahi Ummi, sai kin ga yanda autanki ta yi kyau. Sai ka ce wata Balarabiya, sai dai ta ɗan rame gaskiya." A jiya zuciya Ummi ta sauke cikin jin daɗi ta ce, "To ina take ne?" Rabi'u ne ya ɗan so saƙe ya ce, "Duba ƙofar shiga." Duba ƙofar shiga shi ma ya ce, "Kin san ta ai da shegen san jiki, bacci fa take yi a cikin motar." Ta wani makale jikin Hamma Yusuf, shi ko ya wani rashe wai baya son ta tashi, har da wani cewa mu ba mu da natsuwa, ba mu ga tana bacci ba. Dariya Ummi ta cikin tsokana ta ce, "Gashi a bayan ku ai." Aiko a tare suka juyo, sai kuma suka yi dariya. A mota kuwa cikin sanyi sun kuyo kanta, hankali ya rinka busa mata iska a kunnenta. Ita ko jin iskar ta ƙara sakewa, ta yi lub ta juyo ƙirjinta sama. Murmushi ya ɗanyi cikin jin daɗin yadda take murza shi. Kiranta yake yi amma shiru, sai sauke numfashi take yi. Ganin haka ya sa shi cikin ƙwarewa ya ƙara manna ta jikin shi. A hankali ya tura hannun shi bayanta, zip ɗinta ya zuge cikin hikima ya maida ta kan cinyarsa. Hannu ya ɗan tura cikin rigarta, lokaci ɗaya ya dira hannun kan blankenta, a take kuma ya lumshe ido ya sauke ajiyar zuciya. A hankali ya sa ɗan yatsan shi ya rinka zagaye bakin cibilanken cikin sauyawar voice ya rinka kiranta, "Aisha." A hankali ta buɗe ido tare da ɗan tsira mai idon, sai kuma ta ɗan tura baki cikin muryar bacci ta ce, "Hamma Yusuf." Ido ya tsira mata cikin ɗaga mata gira. Hannun shi ta ɗan kama a hankali ta jawo hannun, shi kuwa kai ya karya ya yi fuskar tausayi cikin sanyi ya ce, "Aisha, ni in nemi alfarmaki ki zo gare ni mu kwana tare. Wallahi ba zan iya kwana ban ji ɗuminki ba. Please kar ki manta ni." Baki ta ɗan tura ta ce, "Hamma, ni a gun Ummi na zan kwana." Cikin tausayawa kanshi ya ce, "Mijinki ko ya kwana da waye?" Kamata yayi kama ta ya rungume cikin tsokana ya ce, "Yarinya, ki adana mijinki, Ummi ma ba ɗakin ta za ta kwana ba."
Ture shi ta ɗanyi ta buɗe ƙofa ta fito, shi ma fita ya zagayo zo gabanta cikin gyara net ɗin shi ya juyo ta, ya tura hannun shi ta gabanta, ya lalubo blanketin ya shafa cikin raɗa ya ce, "Zan yi missing ɗinki." Tabbas ita ma ta ji hammanta a jikinta, shi yasa sai ta lumshe ido kawai. Tana buɗe idon ta hango suya Abubakar da Ahmad da Adam. Da sauri ta janye jikinta cikin farin ciki ta isa gare su da ɗan gudunta. Tana zuwa kamar za ta faɗa jikin yaya Abubakar, sai kuma ta tsaya cikin farin ciki tana, "Oyoyo yaya Abubakar na, na yi missing ɗinka sosai." Shi ma Abubakar dariya yake cikin jin daɗin ganinta da yanayin shi na tsantsar ƙaunar 'yar uwar shi. Ya ce, "Allah sarki Aisha, wato yanzu kin girma kin daina son jiki ko?" Dariya ta yi ta kamo hannun shi tana, Ba zan girma wa ɗan uwana ba ai." Su Ahmad kam dariya suka rinka yi har suka ƙarasa gun Yusuf. Cikin ƙaunar juna suka runguma juna suna dariya. A hankali Yusuf ya ƙarasa gun Abubakar ya rungume shi cikin ƙaunar ganin nashi. Ya ce Abubakar don haka ya ce mashi Babika, don haka yake kiran Abubakar ɗin yana don yana ɗan tsokanarsa tun suna yara, bare kuma da ya zama dole akwai ɗan reni a tsakanin su na irin shi Abubakar shi yake bin Yusuf a haihuwa. Dariya Abubakar ya ɗanyi sai kuma ya matse Yusuf a jikin shi cikin sanyi da ƙaunar ɗan uwan nasa ya ce, "Hamma Yukot." Haka yake kiransa lokacin yarinta. Shi ma Yusuf dariya ya sai kuma ya yi shiru. Jin Abubakar bai sake shi ba kuma sai zuciyar shi da ya ji tana bugawa da ƙarfi ƙarfi. Cikin sanyi ya ji Abubakar na raɗa mai, "Hamma Yukut, na yi kewarku, ji nake yi kamar na bar aikin sojan nan na dawo. Mu zauna ni ma in rayu cikin 'yan uwana kafin mutuwa ta ta raba mu." Da sauri Ahmad ya ce, "Haba Abubakar, me yasa zaka sa mana tsoro a zukatanmu?" Adam ya ce, "Gaskiya Abubakar, ban san irin zantukan nan naka." Dariya ya ɗan yi, fuskarsa ta yi ras a zahiri dama da yawa kan ce kaf yaran gidan Abubakar ya fi su kyau da dan kanshi tamkar Balarabe yake. Ga gira, ga cikar zati, ga haiba, sannan shi mai yawan fara'a ne da son al'umma. Dan shi ne ƙarami a kansu amma kaf ya fi su tsawo da ƙiba. Cikin fara'a ya ce, "To ai rabuwa ya zama dole, brothers." Na Aisha kam tuni ya fara hawaye don ita tun kan ya Ahmad ba ta son jin irin zantukan nan. Dariya shi kam Abubakar yake tare da jan su suka tafi cikin gida. A babban falo suka zauna aka ta hira. Aisha ko da ta ga Ummi sai ta yi ƙasa da kai, ita ko da ta gane sai ta share ta sannan ta saki jikinta. Bayan 2 weeks rayuwa ta musu daɗi, kamanni family ya cika da farin ciki. Abubakar ma har yanzu yana nan, gaba ɗaya ya ƙara shigewa jikin 'yan uwan nashi. Tuni hutunsa ya ƙare amma ya ƙi komawa, ya ce yana son shi ma ya rayu da 'yan uwan shi. Kuma yana son ya je ziyara gun 'yan uwan shi. Haka ya rinka jan su Yusuf da Ahmad suna kutsawa cikin 'yan uwa da abokan arziki, har ƙauyuka sai da suka je. Shi ko Yusuf yakan ɗan lallaɓa ya ɗauke matarsa su asirce. Hotel ya ɗirka mata ƙwayoyi su je su ta macewa juna. Gaba ɗaya yanzu ya maida ta fulawarsa, abin ƙaunar, abin ƙawanyarsa. Yau da dare suna falo suna cike suna hira. Abubakar ya ɗan gyara zama cikin kallon 'yan uwan nashi ya ce, "Ya Adam, gobe ne fa za mu je Yolan don ina ga na kusa komawa wurin aiki, gashi Hamma Yusuf kuma saura 2 weeks ku koma Saudiya ko?" Kai ya gyaɗa mai cikin tsurawa ɗan uwan nashi ido ya ce, "Ko sai yaushe za mu kuma haɗuwa ne Babukar kam?" Cikin dariya ya ce, "Watakil har abadan." Gaba ɗaya suka zuba mai ido cikin faɗa. Baba Bello ya ce, "Kai Abubakar, wannan wani irin furuci ne?" Ummi kuma kai ta rinka juya tana, "Allah ya rufa min asiri ne na ce." Ta ce, "Amin. Rabbi ya hane mu ƙara ganin wani giɓin." Shi ko dariya ya cikin cewa, "To ai mutuwa ta zama dole, dama rayuwa wata ran farin ciki wata ran baƙin ciki." A haka suka watse sai Yusuf da duk jikinsa ya mace ya kalli Aisha da ke shirin fita cikin muryar tausayi ya ce, "Amri, ta zo." Kamar ta fita sai kuma ta juyo cikin sanyi ta zo gaban shi, hannun shi ya miƙa mata cikin mutuwar jiki ya ce, "Taimaka mini in tashi." Kamo hannun ta yi ta ja, shi ko ya yunƙuro da ƙyar ya miƙe sai kuma ya fisgo ta jikinsa. Cikin raɗa ya ce, "Mu je ki taimaka kamun ko kuzari na zai dawo Wala Allah ɗumin jikinki ya farfaɗo da ni. Haka ya ja ta har zuwa ɗakin shi. Kan gado suka zauna. Cikin sanyin jiki ya zame ya kwanta kan cinyarta. Ya sa hannu ya zagayo bayanta, ya tura kanshi tsakiyar ƙirjinta, ya yi luf kamar mai bacci, sai numfashi yake saukewa a hankali. Gaba ɗaya jikin shi ya yi luƙui. Ita kuwa jikin gadon ta ɗan jingina, don har cikin ranta take jin tausayin Hamma Yusuf ɗin nata. Hamma hannu ta sa ta tallabe kan shi kamar ƙaramin yaro, ya ƙara nanukarta. A haka har suka wani ɗan suka a haka zuwa ɗan lokaci, sannan ya ɗan ɗago cikin tsira mata ido ya ce, "Amrita, ki kwanta ko?" Ido ta limshe cikin sanyi, ta zame ta yi luf jikin filo. Shi ma ƙara matso ta yi a hankali ya manna ta jikin shi. Jikin a sanyaye ya sabulɓe rigar jikinta, ya bar ta daga ita sai ɗan gajeren wando. Shi ma hakan yake. Jawo ta jikin shi yayi tare da ɗora hannun shi kan jikinta, ya rinka shafawa da ɗan latsa cikin. Cikin raɗa ya ce, "Aisha, kina mana addu'a kuwa?" A sanye ta ce, "Addu'a me fa?" Ƙara matso ta ya cikin ɗan rawan jiki ya ce, "Addu'ar samun ciki mana. Wallahi ina son baby, ina son in ga jini na, gashi har yanzu shiru." Baki ta ɗan taɓe cikin yanayin ba damuwa ta ce, "Ciki kuma, haihuwa kuma yanzu? Gaskiya ni kam ban isa ba." Cikin mamaki da jin tsoro da zafin maganar ya tashi zaune ya tallafo ta, murya na rawa ce, "Aisha, sai yaushe kenan? Me kike nufi da baki isa ba? Please ki taimaka kar ki datse mini hanyar samun cikar burina da zuriyata. Yanzu ke ko Yusuf ƙarami da Ahmad ba sa baki sha'awa?" Juya ce cikin yatsuna fuska tana, "Ni bacci nake ji." Abin ya bashi haushi, shi yasa cikin hassala ya juyo ta gare shi a faɗance ce, "Sau nawa nake shaida maki ba a juya min baya? Me yasa ba kya jin magana ta? Na ce miki muddin muna kwance tare ki daina juya min baya ba tare da izini na ba. Wallahi Aisha, kina cutar da zuciyata da jikina duk sadda kika juya min baya. Ki gaya mini mana, in ma kin gaji ne sai mu canza gefen kwanciyar mu duka ba tare da kin juya min baya ba." Shiru tai a ranta tana, "Na shiga uku da hali irin na Hamma Yusuf. Yanzu ko kwanciya sai ya tsara min." Shi ko juya ta yayi, shi ma ya juya a hankali ya dire hannun shi akan cibilankenta, murya na rawa ce, "Aisha, don Allah ki daina juya min baya, ki tausaya min. Wallahi ni kaɗai na san zafin da nake ji idan kika bani baya." Shiru ta yi sai jikinta da ya fara sakewa da mimmiƙewa sabida saƙonnin hammanta da take karɓa. A hankali ta narke cikin jikinsa. Murya a sanye ta ce, "Hamma Yusuf, bacci nake ji, please ka yi haƙuri, yau ka bar ni na huta." Kai ya gyaɗa mata cikin ƙara rungumota tare da raɗa mata, "Ba abin da zan maki, ki baccinki." A haka suka kwana cikin jikin juna har zuwa safiya. Bayan ya dawo masallaci, cikin gida ya wuce. A falo ya samu Abubakar da su Usman duk suna riƙe da carbi. Abubakar ne ya kalli Yusuf cikin murmushi ya ce, "Hamma Yusuf, gara a je a fara shiri fa, don su Usman kam har sun shirya." Fuska ya mutsa tare da cewa, "Sarakunan yawo ai su da sun ji tafiya jikinsu har bari yake yi." Dariya Abubakar din ya yi gami da cewa, "To ni ma dai kaga tafiya tafiya ta, bari in je in shirya." Yana fita shi ma Yusuf ya fita bayan ya gaida iyayen shi. Tsayuwa yana karewa gadon kallo bata nan, har ya juya zai koma ya ji ta a toilet, alamar wanka take yi. Zare jallabiyar jikin shi ya gami da tura ƙofar ya shiga. Ita ko jin motsin shigowarsa ya sa ta buɗe ido. Ci ɗaya kuma sai ta ji kunya ta rufe ta ganin yadda ya tsura mata idon. Shi ko matso ta yayi ya tsugunna gefenta, ya sa hannun shi cikin ruwan ya ɗan ɗebo ya zura mata kan ƙirjinta, ya sa hannu ya ɗauko sabulu cikin sulɓi ya rinka murza sabulun kan ƙirjinta yana shafawa. A take yanayin shi ya canza, ya fara fiki-fiki da ido, lips ɗin shi suka fara rawa, lokaci ɗaya suka ja. Tuni ya kamo gefen lips ɗin ya fara tsotsa, duk ya cika ruwan da kumfa. Ita ko ido ta tsira mai, a ranta tana jinjina halitta irin ta Hamma Yusuf, mutum kamar maye. Cikin sanyi ta ji yana magana, "Oh shit, Amrita." Sai kuma ta ji shi tsulum cikin ruwan. Lokaci lokaci guda kuma ya fara ya mutsa ta, tuni ya birkita ta, ita ma sai lafiya take a jikin shi. Ƙoƙarin shi ya samu kanta ya rage zafi, ita kuwa ta ƙi, sai noƙewa take. A cikin hakan ya ji ana buga masu ƙofa, aiko ya yamutsa ta ya ci kwaikwaye ta san shi, ita ma ta taimaka mai don ta samu ya barta. Sai da ya ɗan ji gamsuwa sannan ya fesa mata wankan wanka ya Ya rugusa kanshi ya miƙe. Ya rasa kansa ya miƙe rungume da ita a barsa, sai haɗa fuska fa yake yi shi a dole an takura shi, ba a bar shi ya shana ba. Ta gane sarai, shi yasa suna fita ta zura rigarta har ta je bakin ƙofar ya kira ta a cikin isa. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ne lafiya.